Ji tsoron yauman, wato yini, ku ji tsoron yinin da la tajzi nafsun an nafsin, nafsun an nafsin nakiratani fi siyaqin nafi ta'umman, wato kowane ɗaya a cikin su umum ne, wato la tajzi nafsun minan nufusi an nafsin minan nufusi. To wace nafsu ne aka ambata a nan? Nafsun da aka ambata a nan shine la tajzi nafsun mu'mina an nafsin kafira shay'an, wato ku ji tsoron yinin da mumini ba zai iya amfanar da wani mutum kafiri ba da kome. Wato wasu in sun karanta irin waɗannan ayoyi sai su ce ai babu ceto, tunda aka faɗi wannan to gobe a lahira ba ceto. To abinda ake nufi kuwa ba haka bane. Abinda ya kamata in kana so ka fahimci Qur'ani ka koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda ka fahimci abinda ubangijinsa ya faɗa ta hanyar shi. A cikin dukkan abin da manzon Allah yana faɗa ga mutane bai taɓa cewa gobe a lahira ba ceto ba, amma yana ce mutumin da bai musulunta ba, ba za a yi mishi ceto ba. Saboda haka ina ka karanta ma salakakum fi saqar. Qalu
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتينا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
وكنا حتى تنفعهم To hakika abinda wato duk inda aka kore batun ceto to wannan ake nufi. Ceto babu ga kafiri, babu ga mushriki, babu ga wanda ya karyata Alkur'ani ko ya karyata annabawa ko kuma ya karyata addini. Mutumin da bai riki addini ba, ba za a yi mishi ceto ba. Amma mumini hakika ana masa ceto. Akwai cikin wasu ayoyi Ubangiji yana bayyana cewa mutum mumini idan ya rasu yana da ayyuka na ƙwarai waɗanda sun kai shi daraja ta sama a cikin aljanna, idan 'ya'yansa ba su kai shi aikin alheri ba, Allah zai riskar da su, wato zai riskar da 'ya'yansa gare shi. Ina yi wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum. Zurriyatuhum.
واتبعتهم ذريتهم بإيمان
ألحقنا بهم
ذرياتهم.
To kaga anan Ubangiji yana wa ma alatnahum min amalihim min shay.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
To a can kaga a cikin suratul Tur Ubangiji yana ce muminai waɗanda sun yi imani kuma sun mutu akan imani ɗin nan, hakika ƴaƴansu waɗanda ayyukansu ba su kai nasu ba, wato za mu yi musu ceto, ko kuma ta hanyar ceton iyayensu sai a kai su ga matsayin iyayen, duk da kasancewar waɗannan ya aikinsu bai kai ba, kuma ba za mu rage wa iyaye wani abu wanda sun cancanta ko kuma wani abu na haƙƙinsu ba. Za a ba su duk abin da ya kamata, sannan kuma 'ya'yan a kai musu saboda a cika musu ni'ima. Saboda haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Fatima binta Muhammadin anqidhi nafsaki minan nari fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, ba yana nufi cewa shi ba zai amfanar wa 'yarsa bane, a'a, yana nufi idan baki musulunta ba, idan baki shiga addini ba, to ba abin da zan iya yi miki. Ya Safiyatu binta Abdul Muttalib ammat Muhammad, wato anqizi nafsaki minan nari fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ki cire kanki daga azabar wuta, ni fa ba zan iya wadatar miki da komai ba idan baki musulunta ba. Wannan fa a kiran farko ne lokacin da Ubangiji ya ce masa wa anzir ashirataka laqrabin, ka gargaɗi wato danginka makusanta da wannan addini da ka zo da shi. A lokacin ne farfaɗi wa'annan kalmomi, sai ka ga wasu waɗanda Allah ya karkatar da zukatansu a nan su ce ai ba ceto gobe a lahira. To ai ceto tana nan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin nan na ceto babba wanda yana nan cikin dukkan littattafan sunnan nan, cewa gobe a lahira idan an tara mutane na farko da na ƙarshe dukansu a wuri guda, aka zo da rana kusa da kawunansu, an yi gumi, kowa guminsa kusan ya haɗe shi, wani gumin ya zo bakinsa, wani abin nan kafaɗarsa, wani wato cibiyarsa, wani sawunsa, haka dai yadda shi wato hadisi ya kawo. Ana cikin wahala, ga matsi, ga tsoro, ga kuma rashin sanin abin da yake gaba, wato tsoron abin da yake gaba ya sa har su ce to zamanmu nan har yaushe jama'a, Ba ya kamata mu nemi wani wato ya yi mana ceto ba? To ba ga Adam ubanmu ba yana nan, mu je gunsa mana. Dama idan mutum ya matsu zai gudo wurin babansa ne. To ina Adam, ba shine ubanmu ba? Mu je gunsa. Da aka je gun shi, Adam ya ce, to ai kun san abin da ya faru tsakani, wato ya faru da gare ni a cikin aljanna. Saboda haka ba zan iya yi muku wani abu, ku je gun Nuhu. Shine wato manzo na farko da aka aiko wa mutane, wanda kuma wato Allah Ubangiji ya yarda da shi. To da aka zo gun Nuhu, Nuhu ya ce, a ni ma ba ku san na yi addu'a ba, na yi addu'a kuma aka halakar da mutane, ban san abin da za a gaya mini ba dangane da wannan. Saboda haka ku je gaba, ku je wurin Ibrahim. Ibrahim ya zai ce, to ni ma ai na yi wasu i'tiza, na faɗi wasu kalmomi, ban san sakamakon su ba a yau, saboda haka ku wuce wurin Musa. A je Musa, Musa ya ce, to ai ni ma na doki wani ba da niyya ba, amma ya mutu, amma ban san abin da Ubangiji zai gaya mini a kansa ba. Ku je wurin Isa. Su je wurin Isa, Isa ya ce, to ai ba ni ne namijin wannan ranar ba, ga Muhammadu, ku je gunsa, shine zai yi. A lokacin a je gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce sai in ce ana laha, ana laha, sai ya je ya yi sujada a wato a gaban al'arshin Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma a lokacin ya ce Allah zai ilhamtar da ni, wato zai sanya a zuciyata wasu kalmomi na yabo da nike karanta su a gaban Allah Ubangiji, wanda ban taɓa yin su ba a duniya, ban taɓa wato sanin su ba a duniya. Sannan a ce min, ya Muhammadu, irfa ra'sak, sal tuta washfa tushaffa, ka ɗaga kanka kuma ka tambayi duk abin da kake so za a baka, kuma ka nemi ceto ga duk wanda kake so ka yi, wato ka cece shi a wannan rana, ka fitar shi daga azaba, za a baka wannan ceto. Sa'an nan za a buɗe ƙofar hisabi, ƙofar bincike, har mutane su samu kansu. Bayan annabawa sun yi ceto, Allah Ubangiji zai ceto bari su wato salihai su ma su yi ceto. Kowane salihi yana da haƙƙin ya je ya yi ceto. Bayan salihai sun yi ceto, Ubangiji zai ceto mala'iku kuma ku je, duk wani wanda yana jin a ransa yana da tausayi to ya shiga cikin wuta ya cire wanda yana so ya cire, don su shiga su ɗebo duk abin da suke iya ɗebowa. Sannan Ubangiji ya ce kun gama? Su ce sun gama. Ba wanda ya saura? Su ce a sanin mu dai ba wanda muna so ya fita, sauran dai muna so su zauna a ciki. Sannan Ubangiji sai ya saukar da rahamarsa akan wasu daga cikin waɗanda suna cikin wuta, ba su taɓa aikata alheri ba ko da sau ɗaya, ya fitar su sun zama baƙaƙe ƙirin kaman gawayi, a jefa su a cikin naharul haya, wato kogin rayuwa. Sannan su tsira, wato su tsuro su tashi kamar yadda kana shuka, shuka yana tashi ɗin nan, haka za su tashi. Sannan Ubangiji ya fura rai ko kuma ya busa rai a jikinsu, wato ya ba su rai, ya ba su rayuwa, su tashi. Sannan a gama musu duk abin da ake wa sauran muminai, a sa su cikin aljanna, su ma a ba su ni'ima. To ya za a ce ba ceto? Kuma wannan hadisu shafa'ati abu ne wanda wato dukkan mazhabobi ga baki ɗayansu sun yi imani da shi. Duk mazhabobin musulmi gaba ɗaya ba wanda zai ce babu ceto. Saboda haka ceto babu ita ga kafiri, ceto babu ga mushriki, ceto babu ga wanda ya karyata annabawa, kuma ceto watakila ta zama babu ga mutumin da yana ce a duniya ceto babu. Ko da musulmi ne, watakila Ubangiji ya saka masa da irin wannan mummunan aƙidarsa ya hana mishi ceto gobe a lahira.